Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Bobby kashi na biyu. Miƙewa ya a fusace ya fice daga ofis ɗin zuwa ofis ɗin Provost, wato Nur. Sakatare ɗin shi na ganin shi ta miƙe da sauri tana wani sandarewa kamar ta ga soldier. Ta ce, "Good day, sir." Ko kula ta bai yi ba, ya banka cikin ofis ɗin. Nur na zaune da wata lecturer a gaban shi. Tana mishi bayanin wasu abubuwa, kawai suka ga mutum a gaban su. Bai dai ce komai ba, sai huci yake yi like an angry lion. Nur na ganin haka ya san sun yi magana da Momi, don haka ya miƙa wa malamar fayil ɗinta ya ce, "I'm sorry, Miss Fatima, ki je zuwa gobe ki dawo mu ƙarasa." Ba musu ta miƙe da sauri ta fita daga ofis ɗin, don Allah ya gani ba ƙaramin tsoron Bobby take ji ba, ba ma ita kaɗai ba, almost all of his staff tsoron shi suke ji, saboda yanda face ɗin shi kullum yake a ɗaure, kuma mistake ƙarami sai ya ce ya kori mutum. Sai da ya ga ta fita sannan ya juya yana kallon Nuru da angry eyes ɗin shi ya ce, "Why did you do that?" Nuru ya koma seat ɗin shi ya zauna yana daga shoulders ɗin shi ya ce, "Because I have no choice." A fusace Bobby ya sake faɗin, "But how dare you? Who gave you that right? Haka nan sai ka rinka tura kowane Dick and Jack yana magana da mahaifiyata? Are you sick or something?" Ɗagowa Nur ya yi ganin yadda yake ihu, kawai sai ya sa dariya. Bobby ya sake kulewa da shi, ya ji kamar ya watsa mashi mari. "So I have no become a mad person, right?" Da sauri ya ce, "No, kawai wannan hakilan da kake yake bani dariya. Kan ɗan ƙaramin abu kamar wannan kake ɓacin rai haka? Haba mana, you need to stop this, please." Wani malolo Bobby ya sake ji ya zo ya tokare shi. Bai sake yunkurin cewa komai ba, kawai ya juya ya fita daga ofis ɗin. Kai tsaye nashi ofis ɗin ya koma yana cizon ɗan yatsa. Agogon ofis ɗin shi ne ya buga 11, don haka ya sake ficewa zuwa inda motar shi yake. Mrs. Obi na ganin shi ya zo ya buɗe mishi mota ya shiga, sannan shi ma ya shiga, suka nufi hanyar hostel. Ta mirror ya hango motar Nur na bin sa a baya, don tare da shi za su shiga hostel ɗin. Shi kanshi hostel ɗin tafiya ce mai ɗan nisa tsakanin shi da inda classes ɗinsu suke. A first gate suka fara tsayawa inda male hostel yake, suka shiga suka duba ayyukan, sannan suka wuce next gate inda a nan female hostel yake. Ba su yi wasting time ba, nan ma suna gamawa kowa ya shiga ofis ɗin shi. Suka koma cikin school. Har yanzu Bobby bai daina jin haushin abun da Nur ya yi mishi ba, domin bai yi niyyar dawo da Dr. Bukar ba sam, duk da dama can saboda Nur ɗin ne ya ɗauke shi aiki, amma ba zai ɗauki Bahaushe ya ajiye clinic ɗin shi ba. Kowa kowa ofis ɗin shi ya wuce, ba su sake fitowa ba sai lokacin sallah. Da yake staff masjid daban yake, don haka Nuru bai yi wahalar hango abokin nashi ba. Yana ƙoƙarin zuwa ya same shi, kawai ya ga ya miƙe ya fita. Shi kuwa sai ya saki dariya na girgiza kai, ya san halin kayan shi tsaf. Duk wannan fushin babu inda zai je, dole zai yi haƙuri ya bar shi ko baya so. Shi kuwa Bobby ko ofis bai koma ba, ya nufi clinic da ke ta bayan ofis ɗin shi. Clinical instructor na ganin shi ya miƙe tare da gaishe shi. Bobby ya amsa a taƙaice, sannan ya buƙaci sanin if there any complicated case ko kuma emergency da yake buƙatar doctor's attention. Da sauri mutumin da ya ɗauko wani fayil guda ɗaya ya fara mishi bayanin patient ɗin da yanayin ciwon nashi. Kawai suka ji wani haɗaɗɗen ƙara daga cikin clinic ɗin. Bobby ya kalli mutumin yana ƙoƙarin yin magana, ya sake jin wani ƙaran, this time around har da magana, amma bai gane me ake cewa. Ran shi ne ya ji ya sake ɓaci, ya kalli mutumin tare da ware masa idanuwansa ya ce, "What the hell is happening here? Where is this sound coming from?" Da sauri mutumin ya ce, "Please, sorry sir, I think it is Bobby." Bai bari ya ƙarasa ba, ya juya ya kama hanyar ciki inda yake jiyo sound ɗin. Sauri da sauri mutumin ya bi shi a baya, so yake mishi bayanin ba wani serious abu ba ne, amma he won't dare, saboda yanda ya ga ran shi ke ɓace, ba abin da ba zai iya aikatawa ba. Suna ƙara kusantowa, ƙaran da suke ji na ƙara ƙarfi. Sai da suka zo daidai injection room sannan ya tsaya yana tura ƙofar. Daidai lokacin ta sake sakin wani ƙaran tana faɗin, "Aunty Mina, dan Allah no, wallahi idan kika bani magani zan sha, amma bana son injection, please, please, please." Wani ƙululun bakin ciki ya ji ya sake tokare mai makoshi. Yanzu dama duk wannan ihun akan common allura ake yin shi. A fusace ya tura ƙofa ya shiga ciki. Ai kuwa gaba ɗaya mutanen da ke ciki suka juyo suna kallon shi. Shi kuwa shi kallon su yake yi ɗaya bayan ɗaya, fuskan shi ɗaure yanda ka san bai taɓa dariya ba. Nurse Mina Na tsaye rike da injection da swab a hannunta, sai kuma wata student sanye da uniform ɗinta farare sol da ratsin pink a hannun riga, alaman midwifery take karanta kenan. Ɗayar kuma tana tsaye ta kankame wadda ke sanye da uniform ɗin, jikinta har shivering yake yi saboda tsabar tsoro. Dogon hijab ne a jikinta da ya haura gwiwarta da kaɗan, sai skinny trouser da ke jikinta red. Almost rabin gashin kanta is out saboda ba ta da ɗan kwali. Saboda ba ta da ɗan kwali. Wanda suka gani tsaye a wurin, da sauri Mina ta rissina tana faɗin, "Good afternoon, sir." Ba tare da ya saki face ɗin shi ba ya ce, "Afternoon. What going on here?" Da sauri Mina ta yi pointing yarinyar da ke sanye da hijab ta ce, "Sir, ba ta da lafiya ne, shine doctor ya ce a bata wannan injection ɗin. To ita kuma ba ta son injection, shine take kuka." Wani haushi Bobby ya sake ji, ya juyo yana kallon yarinyar da idanunta ke rintse, sai saukar da ajiyar zuciya take. Murya a kausashe ya kalli wadda take rike da ita ya ce, "Let go of her right now." Da sauri ta matsa daga jikinta tana sunkuyar da kai, gabanta na aikin faduwa. Ita dai ko Allah ya sa ba karamin tsoron proprietor ɗinsu take ba. Shi kuwa ya tsayar da idon shi kan yarinyar da har yanzu bata buɗe idanunta ba, duk da cewa ta san shine a wurin, kuma jikinta bai bar shaking ba saboda tsaba tsorata da ta yi. Duk iskancinta tana tsoron shi saboda ta san ba shi da mutunci ko kaɗan. Sai da ya sake ɗaura face ɗin shi sannan ya ce, "Come on, open those eyes before I slap you." Da sauri ta bude idanun nata ta dora a kan shi, sai kuma ta yi ƙasa da su da sauri sakamakon kaɗawar da hantar cikin ta yayi. Ya miƙa ma nurse hannu, ba musu ta miƙa mishi injection ɗin, sannan ta sake ɗauko another swab da hand glove, shi ma ta miƙa mishi. Yana karɓa ya ware idanun shi masu ladabtar da fitanannu a kanta. Murya cunkushe ya ce, "Come over here." Tana ɗago kanta ta ga injection a hannun shi, sai ta fara yarfa hannu tana faɗin, "Dan girman Allah, sir." Bata samu courage ɗin ƙarasawa ba saboda idanun shi da suka ladabtar da ita. Ta juya tana kallon friend ɗinta da ta rako ta clinic ɗin, wai ko za ta taimaka mata, amma sai daga kanta a ƙasa. Ta kalli nurse da clinical instructor, su ma duk ta ga alaman a tsorace suke. Ta shafa ma kanta salama, ta shiga taka a hankali saboda ciwo da kafan take mata har zuwa inda yake. Hawayen da ke zuba a idonta kuwa pump albarka. Bobby na tsaye da injection a hannunsa, ya sa hand glove da first hand ɗin shi har sai da ta ƙaraso, sannan ya sake murtukewa ya ce, "Turn your back." Bata yi musu ba, ta juya bayan ta, jikinta na ta rawa. Kallo ɗaya yi wa Mina ta gane me yake nufi, don haka ta ƙarasa inda suke tare da kama hijab ɗin jikinta ta ɗaga. Bayan ta yi covering ɗinsu da screen, ta sauke wandon jikinta a hankali. Nan take fire bum bum ɗinta ya bayyana iya daidai inda za a yi injection ɗin. Bobby ya ɗauke kan shi gefe tare da ɗan risina ya zura injection ɗin a jikinta. Ai kuwa ta saki wani irin ihu tana ƙoƙarin ƙwace kanta. Mina ta yi mata kyakkyawar riƙon da ba za ta iya ƙwacewa ba. Sai da ya gama injection ɗin sannan ya yi dispensing syringe safety box, ya cire glove da ke hannun shi, ita ma ya dispensing, sannan ya juya ya fita daga injection room din. Clinical instructor ya bi bayan shi. Ita kuwa wadda aka yi wa injection sai yanzu ta samu damar sakin kukanta. Tana ƙoƙarin durƙushewa a wurin, friend ɗinta ta yi saurin kama ta, suka zauna kan bed. Tana ta ƙoƙarin mulmula mata wurin, amma sai kaucewa take, wai ba ta so a taɓa. Zaunawa ta yi kusa da ita sai da ta gama sheƙen kukanta sannan ta kama ta suka fito daga ɗakin, tana takawa da ƙyar saboda riƙe wanda kafar nata ya sake yi. Every month haka take fama, duk za ta yi period sai ya sa mata ciwon kafa ko ciwon baya. Haka za a yi ta taɓurza da ita akan allura sai ka ce small baby. Har suka zo wurin wucewa ta bayan ofis ɗin Bobby bata daina kuka ba sai da suka fita. Ta samu ɗaya daga cikin cement chairs da ke wajen admin block ta zauna, a zaunar da ita a kai, sannan ta yi dialing namban da ta yi saving da Lamido's Bestie a wayarta. Tana fara ringing ya ɗauka yana faɗin, "Are you done?" A hankali ta ce, "Yes, muna ta wajen admin, and ka yi sauri ka zo dan ta ishe ni da kuka." Bata jira ko zai ce wani abu ba ta kashe wayarta. Ba ɓata lokaci kuwa sai gashi ya zo inda suke. Saurayi ne da akalla zai yi 25 years, baki dogo kuma kyakkyawa da shi. Yana sanye cikin uniform ɗin shi complete white, ya yi tuck in shirt ɗin shi. Da sauri ya zauna kusa da su yana duban mai sanye da uniform ya ce, "Bili, kin tabbata ta samu sauki kuwa? Duba fa yadda take kuka." Harara mai kyau Bili ta watsa mishi ta ce, "Ka ji ka da wani magana, sai ka ce baka san halin bestien naka ba. Allura fa aka yi mata shine take wannan abin kamar an yanka ta." Bata rufe baki ba wadda aka ma alluran ta dago tana duban ta, fuska shafe shafe da hawaye, ta ce, "Ni wallahi Gara a yanka ni akan dai a yi mini allura saboda tsaban mugunta. Ina ta ce miki ki zo mu gudu, amma kika bari har wannan azzalumin ya zo. Sai rai a ɓace Bili ta miƙe tana ƙoƙarin barin wurin, ta ce, "Ba laifinki bane Lamido, laifina ne da nake damun kaina a kanki. Next time daman kina fara rashin lafiyarki, sai dai bestin naki ya zo ya kawo ki clinic, amma ba ni Bilkisu ba. Kuma wallahi sai na kira Amina na ba ta labarin duk iskancin da kike yi." Tana gama faɗin haka ta yi wuce wadda ta basu a wurin. Lamido ta sake fashewa da matsanancin kuka, shi kuma bestin nata ya ɗan yi ƙasa da murya ya ce, "Bestie, don't mind Bilki, kin ji? Yanzu ki daure ki tashi in maida ki hostel, sai ki samu ki huta sosai." Yana rufe baki ta hau girgiza tana hawaye, ta ce, "I don't think I can walk, bestie. Gaba ɗaya legs ɗina sun sake riƙewa." Ya sake faɗin, "Daurewa zaki bestie, just try it, zaki iya." Ba musu ta dafa kujeran da take zaune tare da miƙewa da ƙyar, shi ma miƙewan yayi, ya nufi inda motar shi yake ya buɗe, sannan ya dawo ya taimaka mata suka ƙarasa wurin. Tana shiga shi ma ya zagaya ya shiga, sannan ya tayar da ita suka nufi gate ɗin hostel. Anan na kawo muku ƙarshen kashi na biyu. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.